A wannan gabar nake sanar da duk wanda yake gidan Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi cewa ba a yadda ba, kuma a lamunce ba, ba kuma a sahale ba wani ya amfani da sunan sport group ko sunan jagoranmu Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ya zo ya attacking wani mutum a media ko a kowane irin yanayi ne, domin mu gidanmu gida ne na son haɗin kai da ci gaban al'umma. Kana da iko ka zo ka faɗi abin da ya zama kake kallo shine na alkhairi domin ci gaban jam'iyyar APC da tsarin da muke tashi a kai. Waɗanda ma suke yin attacking gidan, ai za ka ga cewa sun ɓuya, ba a san su ba, wanda suke yi ba su kai a kalle su ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aiki.
Mai girma Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Wasu za su ce kwana biyu an ji ka shiru, ba a jin ɗuriyar ka gaba ɗaya ma a kafafen sada zumunta da ma sauran kafofin yaɗa labarai. Ko me ya faru?
To ni kowa ya sani na fi yin abin da rubutu akan abin da ya shafi harkokin yau da kullum a Facebook da ragowar social medias. A nan nake ɗan kara kaina na da makamantan irin wannan domin kallon yanayi na ci gaban ƙasarmu da jiharmu ta Kano da kuma ƙoƙarin wayar da al'umma akan dogaro da kai. In ka ganni a media, to sai dai in wani abun da yake buƙatar ƙara bayani da faɗaɗa shi, so a nan ne za ka ga fuskokinmu.
To kasancewar kwana biyu daga ɗaya tsagin naku gidan a tsohon mai gidanka ya sha ko kuma wanda har yanzu kuna tare, Malam Baffa Babba Ɗan Agundi, akwai rabo da aka ji an yi, kuma sai aka ji daga baya wasu na ƙorafi a cikin gida, wasu sun samu, wasu ba su samu ba, har ana ganin wasu na koke-koke. Ko me ya faru? Za ka iya mana shimfiɗa kai?
To gidan wannan Baffa Babba Ɗan Agundi, ai ba za ka ce waje ne wanda yake ya haɗa 'yan jam'iyyar APC a dunkule domin nasarar jam'iyyar APC a kakar 2027, wacce muka haɗu a 2023 aka samar da ƙungiyoyi wanda da kan suka yi rijista a portal kuma suke karɓar, suke updating ɗin tsarukansu daga lokacin da aka ba da tsarukan domin sabuntawa ya tafi daidai da zamani. Kuma za ka ga cewa waje ne wanda ya haɗa, gida ne wanda ya haɗa duk mai son ci gaban jam'iyyar APC daga kowane rukuni ya zo, daga kuma kowane ɓangare yake. Wannan dalilin ya saka har muka samar da ofis yanzu wanda shi DG ya samar da shi, wannan Baffa Babba Ɗan Agundi, da shi ne jagoranmu kuma shi ne alƙiblanmu, shi muke kalla kuma shi ne muke tafiya da shi, muke karɓar umarninsa domin ci gaban jam'iyyar APC a jihar Kano ƙarƙashin jagoranmu, a shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. An samar da ofis wanda shi DG Baffa Babba Ɗan Agundi ya buɗe don ƙungiyoyi masu rajin kare martaba ta shugaban ƙasa Alhaji Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, wanda wannan ofis da aka buɗe shi, in dai kai ɗan jam'iyyar APC ne daga kowane ɓangare kake, to wannan ofis ɗin ofis ɗinka ne, ofis ne na kowa da kowa, babu ɓangaranci. Jam'iyyar APC ita muka sa a gaba, nasarar ta ita ce a gabanmu. Da kai magana a tuni daman aka yi empowerment wanda aka yi wata 2 baya, wanda shi wannan empowerment ɗin kusan Northwest gaba ɗaya aka yi shi, aka ba mutane sama da mutum 10,000 tallafi na kuɗaɗe, na kayan abinci, shinkafa, na kayan dogaro da kai, wanda aka ba mata fulawa da injin taliya, aka ba da keken ɗinki, aka ba da babura. So a wannan gabar kuma akwai kaya da Sanata Distinguished Barau Jibrin Maliya ya ba wa wani Babba Ɗan Agundi domin raba ƙungiyoyi. Kuma alhamdulillah, kamar yadda aka sani, duk ƙungiyar take kan portal, kuma waɗanda ba su ci waccan gajiyar ba, kayan da DG wani Distinguished Senator Barau ya bayar an kuma raba su kamar yadda aka saba. Kuma ita daɗin siyasa a wannan zamanin shine bambancin da soja shine kana da ra'ayi ka faɗi abin da kake ganin shine daidai a tare da kai, in bai karya ƙa'ida ba ko sharri ko ƙage. Kuma kamar yadda kake faɗa, a wannan gabar nake sanar da duk wanda yake gidan Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi cewa ba a yadda ba, kuma a lamunce ba, ba kuma a sahale ba.
Wani ya amfani da sunan sport group ko sunan jagoranmu Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ya zo ya attacking wani mutum a media ko a kowane irin yanayi ne, domin mu gidanmu gida ne na son haɗin kai da ci gaban al'umma.
Ko da an gano ba daidai ake ba ko kuma wani kuskure a tsarin
Ina maganar ka yi attacking, ma'ana ka zo kana sukar ɗan wani ɓangaren, ka zo ka soki wani mutum da sunan gidan DG Baffa Babba Ɗan Agundi, ko ka mayar da wani mutum martani da sunan Baffa Babba Ɗan Agundi. Kana da iko ka zo ka faɗi abin da ya zama kake kallo shine na alkhairi domin ci gaban jam'iyyar APC da tsarin da muke tashi a kai. Amma idan wani ya soke tafiyar gidan Baffa Babba Ɗan Agundi, to kai ko ba alamunce maka ka zo ka ce za ka yi raddi akan wannan mutumin ba, ko waccan matar, ko ma kowaye da yawun sunan Baffa Babba Ɗan Agundi ko da yawun tafiyar gidan Baffa Babba Ɗan Agundi. Ba mu yadda ba, ba mu lamunce ba. Waɗanda ma suke yin attacking gidan, ai za ka ga cewa sun ɓuya, ba a san su ba, wanda suke yi ba su kai a kalle su ba, a ba su martani. Wanda yake sa su ai sai ya fito fili ne ya ce gani, sannan kuma za ka iya cewa to maybe za ka iya magana, kuma wanda koma waye bai isa mu bashi martani ba. To don haka waɗanda ake turowa ko waɗanda suke yi ba su kai a kalle su ba, magana ce ta suna me ake cewa, kamar suna cin kasuwarsu ne, kuma su ci gaba da yi lokaci da su ci kasuwarsu da abin da suke ganin shine tunaninsu. Amma muna faɗawa duniya ta sani cewa mu dai a tsarinmu ba mu yadda kai amfani da sunan Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi jagoranmu ko ƙungiyoyin da muke tare da su domin kai attacking wani mutum ba, kowaye shi.
Yanzu baka ganin to wannan zai zama kamar sace gwiwa ga su magoya bayan ku wanda suke ganin idan an taɓa Babba Ɗan Agundi su aka taɓa, idan an soke su aka soka?
To ai in ka fahimta, shi wani Baffa Babba Ɗan Agundi ɗan midiya ne, ya san tsarin midiya, ya san ya midiya take, ya san ko me yake faruwa a ciki. Mu ba wai maganar sare gwiwa ba ce, muna da discipline, muna da tsari. Ba zai yiwu mu kuma a mu haɗu domin samun nasarar jam'iyya ya zama cewa kamar da muka ce mahaɗa ce ta kowa da kowa gidan Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, ya zama kuma shine dandalin da za a yi amfani da shi wajen sukar wani ko attacking wani. Idan wani ya yi, to kowaye shi ya fito sai a ga abin da, amma kasuwa ce wacce suke ci kuma su ci gaba da cinta.
Menene saƙonka na ƙarshe, musamman ana ganin a wannan sabuwar kaka da aka koma a majalisa an cika shekaru 2 da sauransu, kuma gashi kana daga cikin masu taimakawa shugaban majalisar dattijai ta ƙasa Godswill Akpabio, da me za ka rufe?
To ina tabbatar da 'yan Najeriya, musamman 'yan jihar Kano, cewa ita Najeriya ƙasa ce wacce take a dunƙule, wacce take samun ci gaba, take son ci gaba, kuma ake samun ci gaba a mulkin Alhaji Asiwaju Ahmed Bola Tinubu. Kamar da ka faɗa, ni ɗan Kano ne, Bahaushe, Musulmi, wanda kuma ya naɗa ni shine Godswill Akpabio, shugaban sanata mai gidana, wanda yake shine shugaban majalisa ta dattijai ta ƙasa kuma ciyaman na chamber majalisa ta ƙasa, wanda yake ɗan Akwa Ibom ne. Wannan shi yake nuna maka Najeriya ta kan hanya na ci gaba. Kuma ina tabbatar da al'ummar Najeriya, insha Allah, yadda muka ga shekara 2 yadda shugaban ƙasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu yake bunƙasa harkokin ci gaban al'ummar Najeriya, yake ƙoƙari wajen magance harkokin tsaro, yake ƙoƙari wajen samar da aikin yi, ya kawo dabaru na ba 'yan makaranta loan domin dogaro da kai, ya kuma ƙirƙiri ma'aikata ta kiwo domin 'yan arewa, ya ƙirƙiri ma'aikata hukumomi na shiya-shiya waɗanda za su bunƙasa harkokin wa'annan zones ɗin, su ƙara rage wa gwamnoni nauyi, ya kuma cire tallafin mai wanda ya injecting kuɗi, ya ƙara kuɗaɗe ga gwamnoni waɗanda babu shekarar ko lokaci da ake samun kuɗaɗe wanda ya tripling ɗin waɗanda gwamnonin baya suka karɓa domin ci gaban jihohinsu irin wannan gwamnati ta Asiwaju Ahmed Bola Tinubu. Mun tabbatar da cewa muna kan hanya, muna kan nasara, ko muna ganin canji yadda kayan abinci yanzu yake sauka, kuma haɗin kai yana ƙara bunƙasa tsakaninmu da duka ɓangarorin da muke a wannan ƙasa tamu. Ko muke sa rai kamar yadda ya yi wannan budget na wannan 2025, yake kiransa da cewa budget ne wanda za a bunƙasa Tattali da kuma rayuwar yau da kullum ta al'umma. Muna fata kuma muna gani cewa wannan lokaci ne da 'yan Najeriya za su ga ci gaba na zahiri, domin an riga an saisaita komai.